Lafiya ta lau, alhamdulillahi. Mun yi accident, amma Allah ya fitar da ni lafiya lau. Yadda na shiga motar na haka na fita. Na taho daga cikin gari zan zo airport, wallahi wani ibtila'i ya faru. Wani mai mota ya zo ya gitta mana muna cikin tafiya. To alhamdulillah dai mota ce ta ragargaje, amma ni ka gani garas ras.
A wanne gari ne wasu?
Cikin Abuja ne. Na taho daga cikin gari zan zo airport, wallahi wani mai mota ya zo ya gitta. Da ya zo da gudu, ina ga shi ma yana sauri, shine ya zo ya gitta mana, shine aka samu wannan accident. Sai motar mu ta kucce ma direban, ta fada hanyar ruwa. Kamar dai alhamdulillah, wallahi yadda na shiga motar nan haka na fita kalau.
To shi wanda ka ce ya gita muku din, akwai wani abu da ya faru da shi ko shi ma bai samu wata tangarɗa ba haka?
Eh, shi motar tashi bata faɗi ba, ta mace ta faɗi. Ta mace ta murgina, ta ƙara murginawa, ya ta tsaya a wannan hanyar ruwan. To ni ne a sama, alhamdulillah na buɗe ƙofa na fito. Direba na ma alhamdulillah shi ma ya fito ba tare da wani rauni ba.
An ga kamar misali tayar gaba ta motar ta kusan koko a ce ta rotse haka ma ta ragargaje haka da
Eh, to ai da ya zo ya taba mu, ta daki jakin baban gida, ta dawo ta ƙara dukan shi, sannan ta daki wannan ramin na can, sannan ta dawo cikin ramin. To yi sai ta murgina, ya ita jirkita, sai ta fada cikin wannan kwalbatin. Shi yasa za ga tayar ita tafi kowace shan wahala a ciki, amma ba tayar bace ta fita.
To Allah ya kyauta gaba.
To duk ma dai abin da dai aka yi, alhamdulillah dai gane dai ni ne dai ake ta abin akai. To muna fatan alkhairi ga masu yin jaje. Ana ta kira na a waya, wallahi har waya ta ɗauke me aka ta ba caji. Yanzu ya ƙoƙarin sa caji na ana mun jaje, an ji abin da ya faru. Kuma ina fitowa daga motar, mutane sun riga sun yi carab da ni ne, sun gane ni ne. Sai aka fara ɗaukar hotuna, ana ta wasu suna yin bidiyo. To kuma ba kowa za ka iya daka matsawa a cikin mutane ba. Shi yasa to na ce to bari in yi wannan magana saboda kowa ya ji. Alhamdulillahi, alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah.
Ko akwai wani abu da ka ji wanda kake ganin akwai buƙatar ka sanar da mutane gaskiyar abin, misali da ya fara zuwa kunnenka?
Eh, gaskiyar dai abin da ya faru ba wani abu da ni na kawai muna cikin tafiya na ji kushi mai mota tana cin burki. Wai da ya ci burki mota ce ta juya, ta juya sai ta dake mu. Shine muka dake nan nake gaya maka da ina baka labari muka fara. To bayan na taho ina airport, sai aka ce min gashi an ce gashi an nuna a zahiri na yi accident, kuma gashi na fito lokacin kai na ba hula, ana neman wayoyina, gashi na hau wani yamin bidiyo ana cewa gashi Rarara fa yi accident kaza kaza. To sai na ce ma shi mai harkar social media Rabiu, na ce masa to na yi accident dan na san za ku gani. Sai ya ce ai har ma ya gani, an tura a wani group. Sai na ce to eh, ka rubuta lafiya ta lau saboda kada wani amfani da wannan damar kuma a je a me aka ce a shigar da wani makirci a ciki. Lafiya ta lau, alhamdulillahi, mun yi accident amma Allah ya fitar da ni lafiya lau. Yadda na shiga motar na haka na fita. Muna kuma mai aikata fatan Allah ya tsare gaba. Shi direban ne kawai ce mun yana jin wani abu a ƙirjin shi, amma ni lafiya ta lau, ni ban ji komai ba. Yadda na shiga haka na fita, alhamdulillahi. Ina fatan alkhairi, ina masoya waɗanda suka tabgo min jayi da ma waɗanda ba su min ba, da masu so su mun da masu aiko sako, dan na ga test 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 ya me aka ce ya fi guda 300 ko 400. To na dudduba wanda zan duba, masu wanda zan na dan babba da reply. To kuma kafin in gama caji na ɗauke. To ina fatan alkhairi, na gode, na gode, wa salamu alaikum. Allah ya ƙara mana mu masu lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya, waɗanda ba su lafiya Allah ya ba su lafiya.
Sunana Alhaji Mati Yakubu, wanda aka fi sani da Malam na Ta'ala. Muddin wato idan Allah ya jarrabe ka da cuta irin ta kanjamau, HIV mai karya garkuwar jiki, kada ka kuskura ka bari imanin ka taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi dan ka yi ta shan magani baka warke ba. Ni nan ina ba ku tabbaci babu wata cuta a duniya da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sauke ta bai sauke maganin ta ba, sai dai in kai mai fama da larurar kai ne baka sani ba, wanda kuma dama binciken masana a wannan ɓangaren shine zai fito da shi har ka sani.
Don haka muddin in Allah ya jarrabe ka da larurar cuta, ka garzo cibiyar bada magungunan musulunci ta Kashiful Alil don share muku kukanku da fargabar mutuwa ko yau ko gobe, saboda Allah da ya halicci rayuwa da mutuwa, haka nan kazalika shi ya halicci cuta kuma ya halicci maganinta. Don haka cibiyar nan tamu ta Kashiful Alil da kuke jin labarin ta da gani, mun yi bincike kuma Allah ya sanar da mu fahamin a dai ɓangaren matsalar wannan cuta mai karya garkuwar jiki. An gwada kuma an tabbatar kuma ya yi aiki akan mutane daban-daban, maza da mata.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.